Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 28. Hannun shi ya dunƙule waje ɗaya, sai da jijiyoyin wajen kuma suka mimmiƙe gaba ɗaya. Yana jin tuƙuƙin baƙin ciki mara misaltuwa. Ummita na isa ɓangaren su, nan ta zube akan kujera. Minal ta zauna kusa da ita tana ba ta haƙuri. Kanta ta ɗaura akan cinyar Minal tana kuka. Mene masa Minal ya mare ni? Me yasa baya tausayi na? Me yasa ya fi son Hajiya Inna a kaina? Ki faɗa min abin da ne masa yanzu ya mare ni. Baki masa komai ba Ummita, ki yi haƙuri, Allah zai saka miki. Mama da ƙaraso ta tsaya a kansu tana tambayar Milal. Halan ita da Hajiya Inna ne? Milal ta kaɗa mata kai alamun eh, nan ta shiga kurowa mama abin da ya faru. To ita me yasa ta faɗa mata haka? Sau nawa ina faɗa mata duk abin da Inna za ta faɗa akan dangina kar ta sake ta tanka mata, balantana kuma Inna Sa'ad ta ce maganinta kenan, ai baba babba ya min daidai. Tana gama faɗin haka ta hayewarta sama. A can ɓangaren Inna kuwa faɗa ne ya kaure a tsakaninta da Ma'aruf, sai naci take masa tana faɗin sai yau kaman daidai babana, ka sa ni farin ciki mara iyaka a yau. A fusace Ma'aruf ya ce, ai dole ki farin ciki tunda kin san baki da gaskiya, kin jawo na mare ta a karan banza. Dan Allah dan Annabi Inna, sai yaushe zaki gane Allah ɗaya ne, duk abin da kike yi, duk kuma abin da Allah ya kaddaro babu wanda ya isa. Ya isa babana, ba na son jin wannan cacan bakin naka, duk ka tofe min jiki da yau kana wani haƙiƙan cewa akan ni ce ban da gaskiya, ubanka ne mata ko uwarka da zaka ce bani da gaskiya. Duk ma abin da zaki ce Inna sai dai ki ce, amma wallahi ke ce baki da gaskiya. Me yasa kika zagi mahaifiyarta? Na mare ta ne ba dan ta rama zagin da kika mata ba, na mare ta ne dan ta kai hannunta jikinki kuma a gaban daɗi. Da magana baki da baki ta faɗa miki, wallahi ba zan mare ta ba. Yana gama faɗin haka ya juya fu a fusace ya fito daga ɗakin. Ka fashe ƙarewa kumburi, mara kunya kawai fitsararre mai wuya uwa mara ƙin lema. A bakin ƙofa Ma'aruf suka haɗu da injiniya, kallon kallo suka shiga yi wa juna kafin daga baya ce, daman ina ce ba ta da gaskiya shine da cin zali irin naka kamar 'yan mutane. Ma'aruf ya sunkuyar da kanshi ƙasa yana so sa ƙeyarsa alamun jin kunya. Oya shige mu je fat ɗinsu ka bata haƙuri. Babu musu ya hanyar fat ɗinsu Ummita. Suna shiga mama na sakowa, tana ganin su ta saki fuskarta duk da ranta a matuƙar ɓace yake. Yau injiniya ne da kanshi? Dole ki ganni, ga wanda ta so nan a gaba dan ya ba da haƙuri. Haƙuri kuma na me? Me ya faru injiniya? Injiniya ya nuna Ummita da ke shashshaƙa kuka da ɗan yatsansa. Murmushi mama ta yi kan injiniya dan ya mata hukunci bisa ga laifin da ta aikata shine har da wani ban haƙuri. Ai ni bai kyauta mun ba, mari uku ya kamata ya mata ba ɗaya ba. Take Ma'aruf ya sake yin ƙasa da kanshi yana mai tsananin jin kunyan mama. Ka ƙarasa wajenta mana ka bata haƙuri, ka wani tsaya kana kallo na, ko sai kai ma na gaggara ma mari ka jiya da ta ji. Injiniya ya magana a fusace. Ma'aruf ya san halin injiniya zai iya aikata masa abin da ya fi haka kuma a gaban Ummita, dan shi babu ruwansa da wani girman mutum, matsawar kai laifi to zai hukunta ka ne bisa ga laifin da ka aikata. Jikinsa a sanye ya soma ɗaga ƙafafunsa. Minal na ganin haka ta yi saurin miƙewa ya zauna a mazauninta inda ta tashi. Muryarsa can ƙasa tamkar mai koyon magana ya ce, ki. Sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa, baya jin zai iya bawa Ummita haƙuri. Injiniya yau kansa a fusace zai ɗauke sa da wasu mahaukatan maruka. Mama ta yi saurin shiga tsakani. Ka yi wa darajar manzon Allah kada ka yi haka injiniya. Wallahi idan ka mari yaro na ba zan yafe maka ba. Sauke hannun shi yayi yana dubansa sannan ya juya yana huci kamar zaki. Ke kuma Ummita maza ki tashi ki bar nan wajen, mara kunya kawai. Mama ta faɗi hakan tana hararar Ummita. Ummita ta miƙe simi-simi ta yi sama. Sai dai bata ji daɗin abin da mama ta yi ba, don ta so injiniya ya rama mata marin da Ma'aruf ya mata. Allah ya isa kuwa ta yi masa ya fi cikin kwando. Ma'aruf ya riƙo hannun mama cikin nasa a daidai lokacin da ta juya za ta shige kicin. Ki yi haƙuri mamana, ki yafe mani, na san ba. Kada ka damu, babu komai, har ga Allah ban ji komai ba. Da kai da Ummita ‘ya'yana ne, don ina jin ka kamar ni ce na kawo ka duniya. Ya saki wani bayyananniyar ajiyar zuciya. Ta koma ta zauna kusa da shi. Ma'aruf, ka yi haƙuri da halin Ummita, don Allah ka ci gaba da kulan min da ita, duk rintsi duk wuya. Kada ka dubi idanuna, ka hukunta ta daidai da laifinta. Kai ɗin tamkar uba ne a gare ta, kasancewa ka babban yaya. Ina alfahari da kai. Kan shi a sunkuye a ƙasa ya ce, na gode mama, duk duniya babu mama kamar ki, ina son ki mamana. Ni ma haka Ma'aruf, ban haɗa ka da komai ba, kuma ba zan taɓa haɗa ka da komai ba.
Ni dai fata na shine ka riƙe mini Ummita da amana, ko ina raye ko bayan bana nan, ka zame mata bango majinginarta, ka kula min da lamarinta, na baka amanarta a rayuwa. Insha Allahu mama, Allah ya ja da nisan kwana. Amin Ma'aruf, Allah ya rayuwarku albarka, ya nuna min rana aurenka. Nan suka ci gaba da wata hira, mama kenan, mamar da samun irinta sai an sha wuya, Allah ya ba mu irinta mama. Ummita kuwa tun daga rana take jin haushin Ma'aruf a cikin zuciyarta, daga ƙarshe ma ta tattara gaba ɗaya ta bar gidan zuwa gidan Anti Aisha, dan idan ta ci gaba da zama za su koma 'yar gidan jiya, wato ita da shi. Kusan kwana 2 Ma'aruf bai sanya ta a cikin ƙwayar idanunsa ba, duk ya damu amma ya kasa tambayar ya ji inda ta je. Mama na hankalce da shi amma ta yi masa shiru, shi kuma Raihan tuni ya san inda Ummita take, don haka kullum yana can suna shan hirarsu. Kwatsam Ma'aruf ya je gidan, idanun shi ya gane masa ita suna sallama da Raihan. Goodbye ya Raihan. Ya murmushi yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Baki ji daidai ba yarinya, an jima zan dawo, wani waje zan je yanzu. A hankali Ma'aruf ya ɗauke idanun shi a kansu, ya sanya kai ciki yana jin faɗuwar gaba. Ta gaban shi ta wuce tana rausaya ko kallonsa ba ta yi ba. Dan har a lokacin tana tattare da jin haushinsa, shiru yayi yana sata kallonta, daga ƙarshe kuma ya ja tsaki. Ranar wata Alhamis, Ma'aruf ya dawo daga aiki, sai mama take faɗa masa cewa ranar Asabar za su je Kwatano don saka ranar auren Usman. Take Ma'aruf ya ce shi ma za shi, don yana son ya je wajen Usman ɗin. Bayan kwana 2 Ummita ta dawo gida, a nan ta samu labarin zuwa Kwatano, take ta ce ita ma za ta je, amma sai mama ta ce, a'a ban shirya tafiyan nan da ke ba, don haka ba zan je da ke ba, da baba babba za mu yi, ki yi haƙuri, idan zan sake zuwa sai mu je tare. Ta faɗi haka ne saboda ta san muddin Ma'aruf ya ji da ita za a je, zai ce ya fasa zuwa, yayin da ita kuma da ya fasa zuwa gara ita Ummita ta yi zamanta. Ummita ta ɓata rai, zuciyarta na mata ƙuna, ƙila saboda Ma'aruf ne ya sa mama ba za ta je da ita ba. Ta ma san shi ne kuma ya ziga ta don kada a je da ita. Ana cikin maganar ne Ma'aruf ya shigo cikin falon, yana jin abin da suke tattaunawa, kai tsaye ce ya fasa zuwa a je da ita Ummita, kawai shi ya je wani lokacin daga baya, yayin da ita ma Ummita ta ce ta fasa zuwa su tafi kawai. Nan dai suka yi ta dragging da mama da tafi buƙatar tafiya da Ma'aruf ɗin akan Ummita. Take Anti Aisha matar yayan Ma'aruf kuma ɗiya Anti Salma ta ce, mai zai hana mama mu tafi gaba ɗaya? Shiru Ma'aruf yayi bai sake cewa komai ba saboda mama, dan ya lura bata ji daɗi ba da ya ce ya fasa zuwa. Suna barin falon ya dawo kusa da mama ya zauna yana kiran sunanta. Ta amsa masa a ciki ba tare da ta kalli inda yake zaune ba. Fushi kika da ni mama? Dole baba babba, dole na yi fushi. Na rasa me ke damun ka kai da Ummita. Duk duniyan nan na fi son ku da kowa. Baka ji yadda nake jin zuciyata ba a duk sanda na ga kuna insa da junanku. To ki haƙuri mama, mun daina. Kin ji mama na? Ta sake masa shiru. Dan Allah mama, kada ki fushi da ni. Naji, ai dan ka san bana iya yin fushi da kai ne shi yasa. To ki haƙuri, na daina. Ma'aruf ya maganar yana langaban mata da kai kamar wani ƙaramin yaro. Ta yi murmushi, kai ko? Allah sai na yi fama wajen ba wa matarka haƙuri. Haƙurin me kuma zaki bata mama? Haƙuri da halin muskilancin kamana idan aka kawo ta gidanka, musamman zan ce a kawo min ita nan, na zaunar da ita, na ta bata haƙuri, na ce ki yi haƙuri Suhaima, ki yi haƙuri Suhaima. Na san ba za ta fahimci irin haƙurin da nake nufi ba, amma daga baya za ta fahimta. Ma'aruf ya murmushin gefen baki tare da miƙewa akan doguwar kujera ya kwanta yana limshe sexy eyes ɗinsa. Babu wani haƙuri da zaki bata, ai ita ta ji ta gani ta ce lallai sai ni, kuma ta nace. Kai baba babba, bana son shari, ka dai nace wa yarinyar mutane kawai. In ji cewa Anti Aisha da ta dawo falon bayan ta gama yi wa Ummi ta faɗa a cikin ɗaki. Ranar Juma'a suka shirya tun da asubar fari suka ɗauki hanyar Kwatano. Suna cikin tafiya, kwastam ɗin farko suka tare su suka ce mama ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, ina za ta? Ta ce aure za su nan zango, amma ba su yadda ba, da ƙyar dai aka samu aka shawo kansu suka bar su suka wuce. Kafin su kawo kwastam na biyar da yake tsaye-tsayen yayi yawa, sai mama ta ce kai ni fa na gaji da wannan tsayuwar da kwastam suke mana. Za ku ga yadda zan shigar da ku ƙasa ta lafiya, babu kwastam ɗin da ya isa ya tuhume ku har mu shige. Amma kalli yadda na ƙasar ku suke min wulaƙanci. Ta yi magana kamar za ta kuka. Ni dai yanzu abin da za a yi kawai shine Ummita koma kusa da Ma'aruf ki zauna. Dama ita mama tana gaba kusa da direba, Ma'aruf da Ummita kuma suna sit ɗin baya, shi yana gefe, Ummita na can gefe, matar yaya a tsakiyarsu. Mama ta ce matar yayan ta koma gefe ɗaya, Ummita ta da kusa da Ma'aruf ta zauna. Duk kwastam ɗin da ya tare mu, ku ce Amarya da ango ne ku, an ɗaura muku aure, za a kai ku nan zango ne. Idan suka ce ina a zango, ku ce can zango gidan Ashiru. Take Ummita ta ɓata rai tana yatsuna fuska da zumburo baki. Mama ta ce, ke zan ci ubanki wallahi, maza ki matsa kusa da shi na ce. Shi ma Ma'aruf ran shi bai so hakan ba, amma babu yadda zai da mama. Gashi kuma ya matsu ya ga sun isa, don haka ya kawar da kai. Suna cikin magana, direba yana tuƙi, maganan mama na bashi dariya, matar yaya kuwa har da riƙe ciki saboda dariyan mama. Cikin haka sai kwastam suka ƙara tsaye da motarsu, ya ce, ko kuma fa daga ina, ina za ku haka? Ke kamar ma ba a ƙasar Najeriya ba. Suka tambayi mama ana kallanta, ina za ku? Take mama ta ce, waɗannan mata da miji ne, jiya aka ɗaura musu aure. Ko ba matarka ba ce? Mama ta juyo tana kallon Ma'aruf, zuciyarsa na dokawa da matsanancin ƙarfi ce, matata ce. To ka nuna masa mana cewa matarka ce. Nan zango za mu. Ke Ummita, ba za ki nuna masa mijinki ba ne? Kike kallon mutane a tsatsaye haka? Ta haɗa mata da zagi, tana cika tana batsewa dai Ummita ta kwanto saman ƙirjinsa, shi ma kai hannunsa gadon bayanta yana shafa kanta zuwa bayanta, tare da rufe mata fuska da ƙirjin shi yana ƙirƙiro murmushin dole. Anti Aisha ta ce, ka san mu a garinmu ba a ganin fuska amarya. Ta yi magana tana zolayen Ma'aruf. Take dariya ta saba ciwo kwastam, sai da ya mai isa shi sannan ya ba su hannu suka wuce kai tsaye. A haka har suka isa ƙasar Kwatano, tana manna a ƙirjin shi. Gaba ɗaya sun manta da sun gama wuce kwastam da immigration, sun manne wa juna suna shaƙan numfashin juna da ƙamshin turaren junansu. Mota na tsayawa a harabar gidan su mama, suka fita, ya kai hannunsa ya shafa gefen fuskarta yana magana ƙasa wanda ita kaɗai ta ji abin da ya ce. Da sauri ta tashi a gigice ta fito da su ga motar tana haɗa hanya, sai dai tana jin gangar jikinta ce ta fito ta bar zuciyarta a cikin motar. Ta yi ƙoƙarin sanya wa jikinta nutsuwa kafin ta isa inda Anta Aisha ke tsaye tana jiran ƙarasowarta. Gidan dai ya hargitse da hayaniyar 'yan sani da zuwa, kai tsaye Usman ya zo ya ɗauki Ma'aruf zuwa gidan mahaifinsa. Ranar da suka sauka, a ranar su mama suka tafi kai tsaye don saka ranar auren Usman. A daren ranar, kasa bacci Ummita ta yi, sai faman juyi take akan makeken gadon kakarta. Gaba ɗaya ta rasa abin da ke damun zuciyarta, gashi dai bacci take ji kamar ta yi hauka, amma da zarar ta rintse idanunta sai ƙwaƙwalwarta ta shiga hankaɗo mata hoton Ma'aruf da yanayin characters ɗinsa, jin kanshi, yanayin maskilancinsa, tausayinsa akan mutane, haƙurinsa da rashin ɗaukar raini, rashin jin tsoro akan komai, wayewa ta kowane ɓangare, ga uwa uba kyau da kamewa, tare da nagartaccen ilimin addini da na zamani. Wani irin yaji idanunta ke mata da zugi yayin da zuciyarta ke tsalle a kan shi, duk tunaninsa sai ƙirjinta ya buga. A hankali ta zuro ƙafafunta ƙasa, ta sanya silifas, ta sauko ta shiga zagaye a ɗakin kafin ta soma zancen zuci. Ya Ma'aruf, ta kira sunan shi a fili, ƙirjinta na tsananta bugawa da matsanancin ƙarfi. Dan girman Allah ka bar zuciyata ta huta haka, ka daina zuwa kana damun tunanina. Me ma yasa kake yawan zuwa cikin tunanina? Ba kai ya kamata na dinga tunawa ba a daidai wannan lokacin. Ya Raihan ya fi cancanta da haka. To me yasa haka? Me yasa kai ne kake zuwa kake yin kane kane a cikin ruhina? Dan Allah ka fita daga rayuwata. Ta ƙarasa magana tana sauke na nauyi ajiyar zuciya tare da yin shiru, ta koma ta kwanta akan katifa tana juyi. Numfashi ta dinga saukewa a hankali kamar da ta yi gudun ceton rai. Hannu ta kai cikin sumar kanta ta dinga yamutsawa kafin daga bisani ta dinga sakin murmushin da ita kaɗai ta bawa kanta sanin ma'anarsa. Lokaci ɗaya kuma ta sake sauke ajiyar zuciya tana tunaninsa. Bacci ɓarawo ne kawai ya ɗauke ta. A ɓangaren Ma'aruf kuma shi ma raba dare zaune yana tunaninta, abin da ya fi tsana kenan ya zauna yana tunaninta a karan banza, alhalin ya san hakan bai da wani amfani ko kuma fa'ida a wajensa. Ganin tunanin banza da hofi ya sa shi a tsakiya yana kawo zuciyarsa farmaki, hakan ya sanya shi janyo sistem ɗinsa, nan ya shiga aiki kafin daga baya bacci ya soma fusgarsa. Ya janyo bargo ya lulluɓe jikinsa yana fidda numfashi mai gauraye da jin ɗumin jikinta a nashi. Yana son sanin abin da ya sa yake yawan tunaninta, amma zai bari har sanda zai koma can ƙasarsa Najeriya don ya tambayi Jafar amininsa, don sosai yake son sanin dalilin wannan banzan tunanin. Daren ranar dai haka ya kwana yana tunanin Ummita da buƙatar son jin ɗumin jikinta a nashi. Tun bayan da suka sauka a ƙasar Kwatano bata sake saka Ma'aruf a cikin ƙwayar idanunta ba, tun tana basarwa har ta tsinci kanta cikin tsananin damuwa. Tana matuƙar damuwa da shi a wannan lokacin, tana son tambaya Anta Aisha, amma jin kai da muskilanci ya hana ta.
A hankali ta lumshe fararen idanunta sakamakon tuno abin da ya faru a tsakaninsu a sanda za su zo. Babu abin da ya sa zuciyarta sake makancewa akan tunaninsa sai yadda ya dinga cusa fuskarta a tsakanin faffaɗan ƙirjinsa wanda ya wadatu da sirtaccen ƙamshin tarensa mai tsuma zuciya. Sosai zuciyarta ta tsinci kanta da jin matsanancin kewarsa. Ta dinga jin zuciyarta tana harbawa a kan shi, tana buƙatar ɗora ƙwaya idanunta a kan shi wanda ta rasa dalilin faruwa haka. Bai dace ki dinga tunaninsa ba Ummita. Zuciyarta ta fahimtar da ita haka. To me a ciki dan na yi tunaninsa a matsayinsa na ɗan uwana, kuma ya damu da lamarina ai da na mahaifiyata. Kyakkyawar zuciyarta ta faɗa mata haka, yayin da wani ɓangare na zuciyarta ta ya ce, ya dai kamata ki dinga zurfafa tunaninsa ko kuma ki rage. Idan ma yin tunanin nasa ya zame miki dole, to ki tunanin mijin da zaki aura ba wannan mugun ba. Abin da Ummita bata sani ba shine zuwan Ma'aruf bi gidan ita ce ɗin dai baya buƙatar gani, saboda ganinta yana haifar masa da kasala da jin sanyi a sassan jikinsa. Haka zuciyarta ta dinga tunaninsa, duk hirar da Badar ko ɗinta ke mata ba ta shiga cikin kunnuwanta saboda hankalinta gaba ɗaya yana wani bagiran na daban. Ganin tunaninsa ya ƙi barin zuciyarta da gangar jikinta, hakan ya sa ta yunƙura a hankali ta miƙe sanye da doguwar riga a baya baƙa wanda aka yi adon orange stone tun daga samanta har zuwa ƙasa. Ta ɗauki mayafin a bayar ta rufe kanta da shi, wanda ya fidda shaf ɗin fuskarta da sirrin kyawunta tare da zura ƙafafunta baƙin silifas na roba. A wannan zuwan da suka yi ne kakarta ta bata. Nan ta soma ƙoƙarin bin ƙofar baya wadda za ta sada ta da harabar gidan. Badar ta kalle ta tana nazarinta. Ina kuma zaki? Ko kina buƙatar wani abu ne? A hankali Ummita ta girgiza mata kai. Na gaji da wannan kwanciyar ne, ina so in ɗan fita haraba gidan nan ne, ko da zuwa lambu ne don shan iska. To ko bakin ruwa zan raka ki? No, kin san bana son kallon ruwa, bari na tsaya iya nan ɗin dai. Ummita ta yi magana tana sanya kai. Badar ta biyo bayanta, suna tafiya tana mata hira har dai suka wuce ƙofa biyu ta ɓangaren kakarta, inda suka iske 'yan aiki kusan guda 10, kowa na aikin gabansa. Ummita, tunda kika zo nake expecting na jikin ci wani abu a kaina, amma na ji shiru, kin mun shiru, alhalin duk wanda ya gani tsawon wata 5 zuwa yanzu zai fahimci na canza sosai. Ummita ta juyo a hankali ta tsaya a gaban Badar tana ƙare mata kallon sama da ƙasa da kuma yin nazarinta domin son gano abin da take son ta tofa albarkacin bakinta a kai. Jiki a sanyaye Ummita ta dafa kafaɗarta haɗe da kiran sunanta, Badar. Badar ta tsira mata idanu tana saurarenta. A gaskiya ban ga abin da kike son ne magana a kai ba. Ga kinan kin ƙara kyau, kin yi fresh abinki. Ummita kenan, baki dai kalle ni da kyau ba, amma babu wanda zai gani da bai fuskanci yadda na dawo ba. To ke me ki damun ki Badar? Gara kawai ki faɗa min dan ban fahimci komai ba. Badar ta sauke na nauyi ajiyar zuciya. Wallahi asiri, ana ta min asiri ta nan da ta can. Baki ga duk yadda na lalace na rame ba ne Ummita? Baki ga idanuna duk sun faɗa ba, duk sun kumbura? Ummita ta yi saurin dafe goshinta. Kai Badar, me yake damun ki? Maganar ki kullum ba ta wuce wannan. Dan girman Allah ki daina ire-iren waɗannan maganganun, ba shi da wani amfani. Wallahi babu abin da wani ya isa wa bawa sai abin da Allah ya kaddara wa bawan nasa. Tana gama faɗin haka ta gaba abinta. Da sauri Badar ta biyo bayanta. Bai fi tako biyu a tsakaninsu da su ƙarasa cikin lambun ba, Ummita ta tsaya cak sakamakon ƙamshin taron Ma'aruf da ta soma juyowa. A hankali ƙirjinta ya shiga gudan bugu, ta ci gaba da tafiya, ƙirjinta na dokawa da sauri. Badar na biye da ita a baya, tana ci gaba da magana akan abu ɗaya da Ummita ta kasa fahimta. A tsakiyar lambu suka iske shi zaune shi kaɗai akan ɗaya daga cikin fararen kujerun da ke ajiye a wajen domin shaƙatawa. Hannunsa riƙe da waya, sanye cikin ƙananan kaya, farar riga da blue jeans, gabansa farin tebul ne da ke ɗauke da ruwan lemo da kuma snacks. Nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke tana jin wani irin yanayi mai wuyan misaltuwa a jikinta, yayin da kyakkyawan murmushi ya bayyana akan fuskar Badar. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta akan Ma'aruf. Cikin rawar jiki Badar ta dafa kafaɗar Ummita da ƙarfi. Da sauri Ummita ta juyo gami da kallonta. Ummita, wannan yayan naki ya haɗu matuƙa. Kalle shi saboda Allah, ina son yanayin kamewarsa, ba na son na yi aure a wata ƙasa, amma da yayan nan naki zai ce yana so na, zai so ni da aure, wallahi da babu abin da zai hana na aure shi. To amma wannan asirce asirce da ake bi na da shi ba zai bari wani namiji ya ga haske na ba, balantana ya ce yana so na. A matuƙar fusace Ummita ta zabga mata wata muguwa harara, kana ta ce, wai ke me ke damun ki? Wa yake miki asiri da kika damu mutane da cewa ana miki asiri? Wallahi zuwa nake ana duba mana Ummita, malamai da in tsibbu su ne suke faɗa mani.
Amma dai kin yi asara rayuwa Badar, wallahi kin yi asara. Kina ta zuwa wajen malamai da bokaye suna amshe miki kuɗi suna faɗa miki ƙarya. To wallahi ana min asiri Ummita. Gashi an hana ni ci gaba, ba a son ci gaba na. An bar ni jiya yau, shekaru na a shekaru irin nawa ya kamata a ce ina da aure har da 'ya'ya biyu. Shekara 20 fa yanzu, amma kalli yadda aka bar ni duk na susuce na lalace. Kin ga malama Badar, dakata, ni dai gaskiya kin dame ni, gaskiya kin dame ni da magana asiri asirin nan. Ni dai babu ruwana, idan ma ana miki to can ki ƙarata, ni dai kada ki ƙara min magana asiri. Ok, dan na faɗa miki matsala ta Ummita shine zaki dinga min haka? Ba laifinki ba ne, ni da na tattaro na dawo gidan nan saboda ke, ba zan ƙara zuwa ba har ku bar ƙasar nan. Dan girman Allah Badar, kada ki sake zuwa. Ai daman ba zan ƙara zuwa ba Ummita. Oya kama gaban ki tun yanzu ki tafi. Ba zan wuce ba Ummita, sai lokacin da na ga damar tafiya sannan zan tafi, tunda dai gidan ba naki ba ne, hasali ma na fi ƙarfi a cikinsa. To ko ma dai menene Badar, ni dai kada ki ƙara min magana asiri. Ko yaushe ko yaushe ke asiri, ba ki da abin da ake miki sai asiri. Me kike da shi? Me kike sawa a jikinki da za a gani har ai hasada akan shi? Nawa kika tara? Kamfanoninki nawa? Gidajenki nawa? Gidajen manki nawa? Balantana a miki asiri. Gaskiya kin yi asara. Ki tuba ki daina zuwa wajen malamai. Ta ƙarasa magana tana rausaya da jikinta, ta yi gaba ta bar Badar a nan a tsaye rungume da hannuwanta. Daga inda Ma'aruf yake zaune yana jiyo sautin maganarsu ƙasa-ƙasa, cikin zafin rai suke maida wa junansu martani. Ya ɗago ƙaya idanunsa a tsanake yana kallon su. A kallon su da yake yi ne ya sake fahimtar lallai cacan baki suka yi. Ta yi wa Badar halin nata kenan. Ya faɗa a ƙasar ran shi yana jan tsaki. Ko ina sai kin nuna halinki? Bai san yaushe za ta yi hankali ba. Duk yadda yake jin ana faɗin zafin ransa bai kai nata ba. Sannan a haka mutane suke cewa halinsu ɗaya. Shi da kafin ka ga abokin faɗansa da wahala. Ɗauke kan shi ya ci gaba da abin da yake, ƙirjinsa na bugawa kamar zai faso ƙirjinsa ya fito. Jikinsa ya bashi kallonsa take, don haka ya sake ɗago kan shi. Tana ganin zai ɗago, ta yi saurin kawar da idanunta. Ya tsira mata sexy eyes ɗinsa har sanda ta sake ɗagowa da niyyar kallonsa. Idanunsu ne suka tsarge a cikin na juna. Da hannunsa ya fito ta alamun ta zo. Sai dai ta yi wani tunanin nan ta soma takowa cike da sanyin jiki har ta ƙaraso inda yake, idanunsa kuma na kanta, ya kasa ɗauke idanun nashi. A ɓangaren Ummita kuwa wani daɗi ne ya kama ta, ko babu komai za ta kasance da shi har ma ta ji aman muryarsa mai saka ta jin kasala. Da hannunsa ya nuna mata kujerar da ke fuskantar shi ba tare da ya mata magana ba, kana ya mai da hankalinsa kan wayarsa. Ta zauna har ƙafafunsu na guga juna, ta yi saurin janye ƙafafunta saboda shock ɗin da ya ziyarci sassan jikinta. Ya ɗan kalle ta ta ƙasan idanunsa yana yatsa na fuska. Me ya haɗa ki da Badar? Ta ji tambayar kamar sauka a rado a tsakiyar zuciyarta. Da sauri ta girgiza masa kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ba ta jin za ta iya faɗa masa. A sukwane ya sake ɗagowa sosai tare da tsira mata idanunsa masu tsima zuciyarta. Tambaya ki nai, ba cewa ne ki zuba min waɗannan idanun naki ba. Ummita ta langabar da kanta gefe, fuskar ta a shagwabe kamar wata abar tausayi, tana sake damƙe yatsun hannunta. Ke? Me yasa kike da rashin haƙuri ne? Kwanan ki ɗaya a gidan nan kacal, amma har kin fara nuna halinki? Ta yi saurin haɗe rai. Dan baka ji abin da ta yi ba ne, shi yasa kake faɗin haka. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Ok, na yarda ta miki wani abu, shi yasa na ce ki faɗa min, dan na san kina da faɗa da bala'i kamar Hajiya Inna ce ta haife ki, amma ke naki sai an taɓo ki kike yin naki haukan. So ina jin ki, me ya haɗo ki da ita?" Ummita ta yi shiru cike da takaicin baƙin cikin haɗa ta da Hajiya Inna da yayi. Wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ne ya dinga taso mata, gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta dinga jan tsaki a ƙasa ranta tana zagin sa. Cikin saƙon ɗaya ya fahimci bata ji daɗin maganarsa ba. Ya lamshe idanunsa ya buɗe yana sake kallon yadda yanayinta ya sauya. Ya yi tsadaddan murmushinsa mai bayyanar da tsantsan kyawunsa, ya miƙo mata hannunsa. Let's shake for that. Na ji daɗin yadda na yi nasarar ɓata maki rai kamar yadda kika ɓata wa Badar mutuniyar arziki na tara. Kin ga kenan na rama wa Badar, ke ma ki ji yadda ta ji. Don haka ba na buƙatar sake jin komai daga bakinki na abin da ya haɗa ki da ita. Saboda ka tsane ni ko? Ta yi magana kamar za ta yi kuka, ya ɗage mata girarsa ɗaya sannan ya ce, sosai ma kuwa, ai duk duniya ni ne mutum na farko da na tsane ki. Dama baki sani ba sai yau? Ya tambaya yana kafe ta da idanunsa. Jin haka ya sa ranta ya sake ɓaci, ya mata alamar ta kama gabanta da idanunsa. Babu musu ta miƙe a fusace tana jan tsaki.
Allah ya isa da ka haɗa ni da wannan matar mai baƙar zuciya. Tana tafiya tana zaginsa. A kallon bayanta da yake ya fahimci cewa zaginsa take. Ya girgiza kai. Fat Lion, Rehan na da aiki sosai, idan bai hattara ba sai kin haɗa shi da hawan jini wata rana. Yana nan zaune har sanda Usman ya ƙaraso da abokinsa Abdul suka ci gaba da hira, a nan dai suka zauna. Bayan kamar minti 10 Abdul ya ce, Usman, wai ina baƙuwar gidanku ne? Ni fa tun jiya da na ɗora idanuna a kanta, na ji na yi sabuwar budurwa, dan gaba ɗaya na ji ta yi mini, kuma ina gab da zuwa Najeriya. Wannan yarinyar da kake gani ta yi min matuƙa da gaske. Usman ya dube shi gami da yin murmushi ya ce, to wannan yarinyar da kake faɗa mata aure ce, Fatiha kawai ya rage a shafa. Kai amma kowane ne ya mun shiga sauri da yawa. Abdul ya faɗa kan cikin takaici. Ma'aruf wanda tun sanda suka soma magana ya kasa ci gaba da abin da yake har sanda Abdul ya dawo kansa yana masa magana. Share sai cikin takaicinsa, sai dai hakan bai sa Abdul ɗin ya daina masa magana Ummita ba. Wani ɓangare kuma Ummita ta nufa cikin lambun, ƙirjinta na bugawa, nan ta shiga kai kawo a wajen tana cizon yatsa. Miƙewa Ma'aruf yayi a hankali saboda magana Abdul ta soma damun ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa, ya tsana a ta magana ɗaya akan abu. A hankali yake ɗaga ƙafafunsa cikin takun isa yana shawagi a cikin lambun yayin da iska wajen ke ratsa sassan jikinsa, yana jin daɗin siyartaccen iskar da ke ratsa kowane fat na sassan jikin nasa. Yana zagaye a ko'ina har sanda ya tsinci kanshi a ɓangaren da take, wanda zuwa lokacin ta zauna rungume da hannuwanta. Bayanta da kayan da ke sanye a jikinta kawai ya fahimci cewa ita ce a zaune. Ƙarasawa ya zauna a gefenta har ƙafafunsu na gugan juna da saukar da numfashi a gefen wuyanta. Duk yadda take jin saukan numfashinsa da ƙafar shi da ke manne da nata, hakan bai sa ta dubi inda yake ba saboda haushinsa da ke ɗawainiya da ita. A tsanake ya kai lallausan hannunsa gefen wuyanta da nufin sake kular da ita. Take ji wani abu ya tsarga masa tun daga tsintsiyar ƙafafunsa har zuwa tsakiyar kanshi, sai da ya nadama abin da ya aikata. Waigowa ta a hankali inda yake, ya tsare ta da idanunsa da ke cike da shauƙin da bai san koma na menene ba. Hakan ya sa ta yi saurin kawar da nata idanun gefe ɗaya kamar za ta yi kuka. Ba na son abin da kake min. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Mene miki? Ya tambaya yana bin jikinta da kallo. Ka sani ai. Ta ba shi amsa a taƙaice don ba ta son magana ta yi tsawo a tsakaninsu. Idan ta wuce haka, a ƙarshe baƙan magana zai guma mata ya bar ta da ƙunci. Ya sake matso ta sosai kamar zai shige jikinta. Ni kuma kin ga ina son abin da nake miki saboda in ta ganin ɓacin ranki. Ina son na dinga ganin ki cikin ƙunci da dakata da Allah ya Ma'aruf. Ba na so, ba na so. Stop what you are doing. I don't like it. Ta ƙarasa magana tana jan numfashi alamun za ta yi kuka. Ya murmushin gefen baki yana sake shafo gefen wuyanta. Tam, sarkin kuka, menene abin kuka? Ya tambaya na kafe ta da sexy eyes ɗinsa. Ina ruwanka da kuka na? Ni dai ka rabu da ni da bakin cikin da kaɗa ni da shi na Hajiya Inna da kai, wannan muguwar matan mara imani. Cikin kai da ita ban san wanda na fi tsana ba. Ta ƙarasa magana tana turo masa ƙaramin bakinta. Ba ta yi tsammani ba ta ji yatsan hannunsa akan lips ɗinta ya ɓalle mata baki, ta saki ƙara mara sauti tare da kai hannunta duka wajen. Baki da kunya Fat Lion. Me damuwarka da rashin kunya ta to? Ni dai kada ka sake haɗa ni da ita wallahi, da ka haɗa ni da ita gara kullum kai ta mari na, na yarda. Shiru yayi yana ƙara ƙaramin bakin ta kallo. Wayar sace ta katse shirin wanda ya wanzu a tsakaninsu. Shiru wayar tashi yayi yana dubawa. Sunan wanda ya gani ya sa shi sakin murmushi sannan ya ɗauka. Hello? Ya faɗa a kasalance. A ɓangaren Suhaima kuma daɗi ya kama ta, a sanye ta ce, Habibi, an yi ni lafiya? Lafiya. Ya amsa a taƙaice. Tun safe nake kiran layinka amma ya ƙi shiga. Na tura maka saƙo ta WhatsApp amma shiru. Zan duba. Tana iya jiyo abin da take faɗa da amsar da yake bata saboda ta ɓangaren kunnenta ya manna wayar. Ta miƙe tsam za ta wuce, ya riƙo yatsun hannunta biyu tare da kafe ta da ƙwayar idanunsa. Suhaima ta ji shiru, bai sake ce mata komai ba. A tunaninta ko wayar ta katse ni, da haka ta soma faɗin, Hello Habibi, kana kan layi kuwa? Numfashi da ajiyar zuciya Ma'aruf ya sauke a tare sannan ya ce, Kinga, ina wani abu ne yanzu, zuwa anjima za mu yi magana. Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya katse kiran. Ya yi shiru yana kallon Ummita sannan ya ce, Kina ji na? Ta limshe idanu, ni fa yunwa nake ji, tunda na zo ban ci abincin da ya kwanta min ba. Ki shiga yanzu ki min irin dahuwar indomin nan da mama take min. Ummita ta watsa masa hara sannan ta ce, Ba zan iya ba, ka kira Badar mutuniya arziki taimaka.
Ko ita wannan ɗin da kuka gama waya ka kira ta ta maka. Tana gama faɗin haka ta fusge hannunta ta yi gaba. Haba, shi yasa zaƙewar ta yi yawa, ashe wahala aiki yake son sa ne. Ta faɗi hakan a cikin zuciyarta ta yi gaba, yayin da Ma'aruf bita da kallo yana cewa, ina jira idan kin isa ki ƙi yin abin da na saki, stupid kawai mai fuskar zaki. Ummita dai ta yi masa banza. Kusan awa ɗaya Ma'aruf ya ɗauka yana jiran dawowarta, ba ta dawo ba, hakan ya sa ya haƙura, amma ya lashe takofin sai ya ci ƙaniyarta ko a nan ko kuma idan sun koma gida. Kwanansu uku suka ɗauki hanyar dawowa gida. A safiyar mandan nan ma kwastam kamar bala'i, wannan karan ba su sha wata wahala sosai ba, dan duk inda aka je kafin kwastam su yi magana, Ma'aruf ya fusgo Ummita saman faffaɗan ƙirjinsa tare da ya musu bayanin cewa matarsa ce. Kafin su kawo Badagir, gaba ɗaya yanayinsa ya sauya saboda yanayin haɗuwar jikinsu da yake yi, barin tudun dukiyar fulaninta da ya fi komai dagula masa lissafi da kuma saka sa jin kasala a sassan jikinsa. Daga ƙarshe dai manne ta yi a jikinsa yana fidda numfashi har bacci nasarar ɗaukar ta. Tuni ita ma Anta Aisha bacci ya ɗauke ta, ya yi shiru tare da tsira mata manyan idanunsa, feelings ɗinta kuma yana ta ɗawainiya da ruhinsa da kuma gangar jikinsa. Wani irin sanyi ya dinga ji a jikinsa a dalilin narke masa da Ummita ta yi a cikin jikinsa, tana fidda numfashi da sauke ajiyar zuciya, yayin da shi kuma numfashinsa ya dinga tsarkewa a hankali. Nan da ya matso da fuskar shi daidai nata yana shakan numfashinta tare da busa mata iskar bakinsa, wani abu kuma yana fusgarsa zuwa gare ta wanda ya rasa gane ko menene, har dai zuwa sanda suka kawo gida. Ummita na lafa a kirjinsa tana sharar bacci. Ya ɗan motsa ƙirjinsa yana jan tsaki tare da cewa, malama sai ki tashi, kin wani narkewa mutane kamar kin samu bawa. Ta ja numfashi ta sauke tana buɗe idanunta da ƙyar, a ranta ta ce, masifaffe kawai, Allah da ya sa ba a san raina ba ne. Ma'aruf ne ya soma fita sannan ta fito, lokacin tuni yaran gidan sun cika makil suna wa mama sannu da zuwa, nan suka nufi cikin gida. Tun da suka dawo tunanin Ummita ya ninku a cikin zuciyar Ma'aruf fiye da sauran lokuta, haka ya dinga daurewa yana son ya ce ta a cikin zuciyarsa, amma ya kasa. Har gidan su Jafar ya je da niyyar tambayarsa ko ya san dalilin hakan. Ka ce kana son gani na za mu magana. Shiru Ma'aruf yayi ya kasa cewa komai. Ka faɗa min damuwa ka mana Ma'aruf. Bar shi kawai, zan yi ƙoƙarin solving ɗin matsalar, idan na ga abin ya fi ƙarfina zan sake neman ka. Haka dai Ma'aruf ya yi ta fama tsawon wata ɗaya wanda ya daidai da sauran wata 2 a bikinsu. Gaba ɗayansu sun shiga matsanancin tashin hankali, barin ma Ma'aruf da tunanin Ummita ya addabi zuciyarsa. Duk inda ya motsa zuciyarsa dokawa take da matsanancin ƙarfi a kanta. Yanzu haka kwance yake a ɗakinsa, zuciyarsa cunkushe da tunani daban-daban. Ga lokacin bikinsa da matansa biyu na karatowa, ga tunanin sarkin naci, sunan da ya laƙaba mata kenan. Baya son auren Sakina, sai dai babu halin da zai fito kai tsaye ya faɗa. Haka tun da yake a wannan lokacin da bikinsa yake daɗa karatowa, zuciyarsa kuma sake dalmiya take cikin matsanancin tashin hankali kashi da kashi. Matsalar Sakina da kuma yanayin da yake ji akan Ummita, yarinyar da ya tsana a tun tasowarsa, sai gashi tunaninta ya addabi zuciyarsa saɓanin wanda yake kilemin cewa zai aura. Juyi kawai yake akan katifarsa tare da janyo filo da ke gefen shi, ya rungume a faffaɗan ƙirjinsa gam, yana jin tamkar ita ya rungume a jikinsa. Duk ta inda ya juya ita ce makale da zuciyarsa tana shawagi. Duk yadda ya so ya yakice ta kuma ya yakice tunaninta, abin ya faskara. Shi dai ya san a tunaninsa baya son ta, to me dalilinsa na yawan tunaninta da zuciyarsa ke yi? Tunaninta ya addabi zuciyarsa da ruhinsa gaba ɗaya. Hawaye ne ya cicciko a cikin kwarmin idanunsa, yana takaicin kansa da wannan hali da ya tsinci kansa. Why? Why zuciyata? Me yasa kike tunanin Ummita? Ki taimake ni ki bar ni na huta da wannan banzan tunanin, bana buƙatar sa, please, please. Yayi magana jikinsa na ɗaukar zafi a dalilin yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Zuciyarsa ce ta dinga harbawa, hatta numfashi da ƙyar yake iya fitarwa. Yayi shiru yana kallon silin ɗin ɗakin, ƙanƙame da fulo a jikinsa, yana cizon lips ɗinsa, yana blaming ɗin kansa dan me zai dinga tunaninta. Raihan ya shigo ɗakin ya gan shi a cikin wannan halin, ya masa tambayar duniya amma ya ƙi kula sa saboda gaba ɗaya rayuwar duniya ta yi masa zafi, tunani ya masa yawa, gashi ya rasa mafita, ya rasa da wa za su tattauna. Raihan ya fita hankalinsa a tashe, ya faɗa cikin gida saboda shi ma dauriya yake da yadda yake jin kanshi da kuma zuciyarsa. Kowa ya shigo tambaye Ma'aruf abin da ke damunsa, amma ya ƙi magana. Sai mama ta zo da kanta saboda tana ganin in ta zo da kanta zai magantu ya mata bayani. A ruɗe take shafa suma kanshi tana tambayarsa, me ya faru baba babba, me ke damunka?
Nan ma shiru Ma'aruf ya mata, ya ƙi magana, sai numfashi yake janyowa da ƙyar. Ko an maka wani abu ne? Ta sake tambayarsa, still ya ƙi yin magana. Miƙewa ta yi tsam ta koma ɗaki. Ganin cewa a cikin kwanakin da suka yi a Kwatano yana ɗan damuwa da al'amarin Ummita. Hakan ya sa mama ta turo ta, a tunaninta idan ta zo ta tambaye shi zai iya faɗa mata abin da ke damunsa, tunda kowa ya je ya ƙi ce masa komai. Ita ma Ummita ta zo a lokacin hawayen idanun shi sun gama kafewa, sai dai idanun shi sun yi jazir tamkar garoshin wuta. Ta yi akan ya gaya mata me ya faru, me ke damunsa, ya mata banza, ya ƙi kula ta. Ta ƙyale shi tana jin zuciyarta babu daɗi. Kowa ya fita daga cikin harkarsa. Can bayan wani lokaci damuwar dai ta ragu, nan ya miƙe ya shiga ban ɗaki, ya wanka ya shirya ya bar gidan. Ba shi ya dawo gida ba sai misalin ƙarfe 1 saura na dare. Washe gari da safe kafin ya tashi, Ummita ta riga shi tashi. Yana fitowa zai je masallaci ya soma shiga ɓangaren mama, domin haka al'adarsa take, kullum da asuba sai ya shiga ɓangaren ta. A falon ƙasa ya haɗu da ita, ta sako torchlight ɗin wayarta kasancewa babu wuta don tabbatar da wane ne. Da ta ga shi ne, ƙarasowa ta wajensa, zuciyarta na wani irin mahaukacin bugawa, muryar ta a raunana ta ce, "Ya Ma'aruf, me ya faru da kai jiya ne?" Kallo ɗaya mata ya ɗauke kanshi, "Babu komai." Ya farta a can ƙasan maƙoshi, "Kada ka ce haka, ai komai idan zai faru sai da dalili." Ta yi magana a daidai lokacin da haske ya gauraye falon gaba ɗaya, ido cikin ido suke kallon junansu. "Ka faɗa mana mana, ya Ma'aruf. Jiya mama ba ta rintsa ba har kuka ta fa." Ta ƙarasa magana cike da shagwaɓa tana karyar da wuya. "Ke bana son iskanci, da Allah ki kama gabanki, rayuwar duniya ce kawai." Ta tsara masa idanunta na saƙon 2 sannan ta ce, "Allah ya sawwaƙe, Allah ya baka haƙuri." Banza ya mata ya haye saman mama yana fesar da numfashi mai zafi daga bakinsa. To ‘yan uwa, ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada dai ku manta wajen danna mana subscribe tare da yin liking, comment don ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wannan labarin na Aisha A. Bagudu. Mun gode.